Allah jama'a, ku tsaya ku duba ku ga wani kayan aiki da Jamhuriyar Musulunci ta jiya ta canja yaƙin da aka yi mata jiya. Wannan harin jiya Jamhuriyar Musulunci ta kai shi a Bahrain, ta kai shi a fort na sojojin ƙasar Amerika da ke Bahrain, inda suka tara jiragen ruwa na yaƙi da kuma kayayyakin fada da kuma jirage na sama ma a wannan fort ɗin gabaki ɗaya. Wato fort ne na sojoji, wato na ƙasar Bahrain ne, amma akwai ɓangare na ɓangaren sojojin ƙasar Amerika wanda kayayyakin aikin su ne, jiragen su na ruwa ne da jiragen yaƙin su da komai. Dan Allah ku ga wani harin bama bamai da Jamhuriyar Musulunci ta kai, yadda kuka san mi gabaki ɗaya ta bombing ɗin shi, babu wani jirgin da ya tsira a wannan gurin. Daidai lokacin fa 'yan garin suna zaune, wasu ma kura ƙwallo suke yi, amma ko akan su ba su ma damu ba. Yadda Jamhuriyar Musulunci ta fito ta tabbatar da cewa duk wanda ya san yana kusa da wata ma'aikata ta ƙasashen waje ko kuma wata matata ko kuma wani abin da ya danganci ƙasar America ko kuma wasu ƙasashen da abokanan gabansu ne, to su tashi. To cikin ikon Allah, wannan abin kai kana gani ka tabbatar da an ba ƙaramar ɓarna aka yi ba, sannan kuma ba ƙaramar masifa ƙasar America ta gani jiya ba. Shi yasa yau ta koma da ƙarfinta, kuma Iran za ta ƙara linka mata da ƙarfin da ya fi na jiya. Dama haka ne, idan kun ƙara mu ƙara, idan kun zida mu zida, idan kuka rage kuma mu ma mu rage. Abin da yaran da take musu kenan, idan suka yi ɗaya to ita za ta linka na American so 10 ne. To abin da ta yi mata jiya kenan. Jiya hare-haren bai kare wai a wa'annan wannan hatsabiban missile ɗin ba fa, sai da ma aka tashi jiragen sama na yaƙi wanda shi ma ya dinga kai hare-hare ko ina da ko ina, wanda yanzu haka magana nake muku a yanzu haka jiragen ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran ne suke ta kai manya-manyan hare-hare a ɓangarori na ƙasar Amerika. Sannan kuma ga missile missile, ga jirage marasa matuki, sannan kuma ga komai yana aiki. Ita kuma Jamhuriyar Musulunci a daidai lokacin da take amfani da rada radan ta tana ta kakkaɓe jiragen da suke kawo mata hari a yanzu yanzu nan cikin daren nan. Saboda haka a ci gaba da addu'a. Jamhuriyar Musulunci wallahi babu yanda suka iya da ita, dole sai sun dawo teburin sulhu in ta ga dama, in ta kuma bata ga dama ba a ci gaba da yi. Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai a ta kansu. Wannan sabon akawun ɗina ne da na buɗe saboda wancan zai iya sa. Wato jama'a, Jamhuriyar Musulunci ta fitar da sanarwar cewa a cikin awa 4 kaɗai ta lalata duka wani sansanin sojin Amerikan da ke Gabas ta Tsakiya gabaki ɗaya. Na san za ku yi mamaki ko? Mutane da yawa za su yi mamakin cewa to ya aka yi wannan base ɗin baya karewa ne? Kullum baya karewa, kullum Jamhuriyar Musulunci ta ce ta lalata, ta lalata, ta lalata, amma kuma kullum sai an kai. Duk da ana ɓoye duniya, ba a fito a nuna duniya irin ɓannar da Jamhuriyar Musulunci take musu. Yanzu ta kai ta kawo ga baki ɗaya ƙasashen Middle East ga baki ɗaya base ɗin ƙasar America ne. Kar ku tunanin cewa wai a kamar an ba su nan ne sun garke, in an barar da nan shikenan. Sabon gurare suke ta fito da shi su kai hari. Idan kuma suka kai hari, Jamhuriyar Musulunci ta hango harin, za ta bi diddigin harin ne ta kai hari gurin. Ba wai sai base ba kaɗai, kullum sai sun fitar da sabon gurare. Idan yau aka lalata wannan, to gobe za ku ga sun je sun buɗe guri kusan waje huɗu, waje biyar a ƙasa nan ma, kusan waje huɗu, waje biyar nan ma. Idan suka kai hari ɗin nan take, Jamhuriyar Musulunci ba tare da ɓata lokaci ba za ta ƙara kai manya-manyan harare. Kuma fara haran, kar ku tunanin cewa missile ne ko ma a jirage ne ake tayarwa daga wannan gurin, ko a tada jirage ko kuma a yi amfani da missile. Jirgin ruwa kan yanzu ba a mata shi, duk jirgin da ya kai hari sai an barar da shi. Yanzu ga baki ɗaya wannan iya daren yau ne kaɗai Jamhuriyar Musulunci ta tare da shi, iya daren yau, iya daren yau kaɗai, wanda ta ce duk hare-haren da aka mata, duk inda hare-haren nan ya fito, Jamhuriyar Musulunci a cikin awa 4 ta lalata su ga baki ɗaya, ta lalata su ga baki ɗaya. In ma akwai sabon wani guri, to nan ma Jamhuriyar Musulunci za ta kai hari. A daidai lokacin da suke ƙara yin rubdugu da ƙara kai mata manyan hare-hare, ita kuma tana ƙara bin diddigi, tana ƙara lalata guraren gabaki ɗaya. Dan yanzu ma ba wai maganar missile kaɗai take ba, ta ma fara jiragen ta ma sun fara aiki, kuma jiragen ta hatsabiban jirage ne, ana tunanin ma sun fi wa'ancan jiragen nasu. Sannan kuma da kai hari gurin da ta ga ya dace, ko da ko ba na ƙasar America ba ne. Saboda haka ci gaba. Ƙasar America tana nan tana ci gaba da kai manya-manyan hare-hare a babban birnin Bushehr na kudancin Lebanon, kuma sannan kusa da mata, wato kusa da cibiyar nukiliyan Jamhuriyar Musulunci a daren nan kenan. A inda Jamhuriyar Musulunci tana nan tana ta kai manya-manyan hare-hare ita ma, wanda wannan karan fa bata tsaya iya missile ko kuma jirage marasa matuƙa ba, ta fara fito manya-manyan jiragenta wanda ta kera da hannunta, wanda ana tunanin cewa sun fi mafa ƙarfin F-15 zuwa F-35, wanda tana ta tura su yankunan Gabas Tsakiya, sannan kuma suna ta ɓanna ita ma daidai gwargwado. Sannan kuma ga missile missile suna ta aiki, ga jirage marasa matuƙa suna aiki. Wato dai Jamhuriyar Musulunci ta fara fito da ƙarfinta. Ita ma American tana nan tana ta kai hare-hare a wannan babban birnin na Bushehr kenan da kudancin Lebanon, wanda ana tunanin cewa kusa da nukiliyar Cibiyar nukiliyar Jamhuriyar Musulunci. Amma a hare-haren da Iran take kaiwa, ana ganin cewa ita ma fa za ta matsanta ko kuma ta kai manya-manyan hare-hare, musamman a ƙasar Babaya. Ana ma tunanin cewa a Dimona. Saboda haka a ci gaba da addu'a, suna nan sun ƙara gwabzawa a cikin daren nan, ba za su haƙura ba. Ita ma Jamhuriyar Musulunci ba za ta haƙura ba, in dai za su kai hari, za ta kai hari. Kuma sannan Iran ɗin ita ke samun nasara akan hare-haren take kaiwa, saboda ita target take na sojojinta da kuma cibiyoyinta. Ana ma zaton cewa yanzu ga baki ɗaya kan mai uwa da wabi take yi da ƙasashen da suka ba da haɗin kai wajen kai mata hare-hare. Saboda haka a ci gaba da addu'a.
ماجراجویی‌ها
Hare-haren da Amurka ke ci gaba da kaiwa da kuma katsalandan da take mana kan tafiyar da mashigin Hormuz ya haifar da barazana ga tsaron yankinmu da kasuwar duniya da zirga-zirgar jiragen dakon mai da na sauran kayayyaki. Sai dai haɗin kai da wasu ƙasashen yankin nan ke bayarwa ya ƙara haifar da barazanar faɗaɗa wannan yaƙi zuwa sassan Gabas ta Tsakiya.
بر این اساس اعلام
Don haka, bayan gargaɗi da muka yi a baya, muna sanar da cewa ba za mu bari Amurka ta yi mana katsalandan a harkar tafiyar da mashigin ruwa na Hormuz ba. Jami'an tsaro na Jamhuriyar Musulunci ta Iran za su mayar da mummunan martani idan har dakarun Amurka suka yi kutsen shigowa inda Iran bata ba su dama ba, ko kuma suka kawo hari da zai iya kawo cikas a zirga-zirgar jiragen ruwa a wannan mashigi. Domin kuwa matakan da dakarun juyin juya hali da sojojin Iran suka ɗauka a 'yan kwanakin nan 'yar manuniya ce na irin mummunan martani da za mu mayar nan gaba.
ایران در ایام گذشته شاهدی بر این ادعاست.
Wato jama'a, wannan shine karo na farko da aka samu nasara akan gwamna Zulum, gwamnan Maiduguri kenan. A daidai lokacin da gwamnan Zulum ya kai karan Atom Magira, wato ɗan takarar ADC ɓangaren Atiku Abubakar, wanda an daɗe ana gwabzawa, cikin ikon Allah kuma gaskiya ta yi gaskiyarta, yau an kori ƙarar gwamnan Maiduguri, wato gwamnan Zulum, akan wasu abubuwa guda biyu. Abu na farko shine ya kai karan Attom Magira akan cewa ya cire sunansa da ake kiransa da My Excellency, wanda ba shi ya sa wa kansa ba. Al'umma ne in sun ganshi za su ɗaga hannu su ce sai kai My Excellency. Gwamnan Maiduguri ya ce baya so, shi shi kaɗai ne gwamna, kai ka ji fa. Shi kaɗai ne kawai. Sannan kuma abu na biyu shine Attom Magira sun yi a ɗakan 'yan jam'iyyu ga baki ɗaya wanda suke cikin Maiduguri akan su zo su yi maja domin kai wannan gwamnatin ƙasa, saboda an gaji da gwamnatin Maiduguri, an gaji da ita. Na farko ba ci gaba, na uku ba kwanciyar hankali, na uku na biyar, na huɗu babu wani tunani ko kuma wani zama da zaka zo ka zauna kai a matsayinka na ɗan Maiduguri ka ce wannan gwamnatin ta kama ci gaba. Babu shi. Ci gaba ɗaya ne in banda na kashe-kashe da sace-sace. In ma matasa ne, sai dai ka tsallake ka bar Maiduguri. In ka ga matashi ka samu aikin yi, sai dai a ɗauke ka bijilanti ko kuma a ɗauke ka ƙato da gora, a haɗa ka da bindiga ka je 'yan Boko Haram su gama da kai. Shi kaɗai ne ci gaba. Sai wasu manya-manyan gadodi da kuma makarantun da ba a karatu a cikinsu, kullun satan ɗalibai ake yi da kuma sace mutane da ake yi a cikin Maiduguri. Babu wani abin da za mu duba a Maiduguri mu tabbatar da cewa wannan abu ne na ci gaba wanda gwamnan Maiduguri ya kawo. To duk da hakan da yake abu ne ake yin shi na zalunci, duk da hakan wannan gwamnan ya fito domin takara, kuma al'umma suna son sa, domin takara ya kawo ƙarshen wannan gwamnatin gado da ake yi a cikin Maiduguri ta gado, wanda Sas ya yi, Kashim ya yi, sannan kuma shi kuma Zulum ya zo ya ɗaura, wanda ya kawo ƙarshen ta, kuma jama'a suna son sa, suna bin sa sosai. To nan fa aka dinga haɗa masa makirci, aka dinga bin dukiyoyinsa ana ƙonawa, ana ruguzawa, ana ƙwace filayensa, ana ƙwace plaza plaza nasa, ana neman dai a karya shi kar ya fito takara. To duk da haka bai yadda ba, duk da hakan bai yadda ba. Babu abin da ba su lalata ba na wannan bawan Allah. Kuma sannan da magudi da aka dinga yi, akwai siyasar da aka yi ma sai da aka cire jam'iyyar su gabaki ɗaya saboda ma kan samu ƙuri'a. To muna gayyata, muna masu gaya muku, insha Allah wannan shekarar ba za a yi hakan ba. Sannan kuma muna kira ga 'yan Maiduguri su tsaya ɗakin tsayin daka domin su kawo canji, canjin da zai sa kowa ya koma garinsu, ya koma yankinsu, masu noma su yi, masu kasuwanci su yi. Cikin ikon Allah, irin wannan danniyar da wannan murɗiyan, a haɗa kai da sojoji ko kuma haɗa kai da folisawa a dinga wulakantar da mutum saboda baka jam'iyyarsa ko kuma ka wulakantar da mutum, ya kusan karewa a cikin Maiduguri gabaki ɗaya. Saboda haka yanzu dai cikin ikon Allah kotu ta kori karar, kuma sannan ta wanke su. Su ma 'yan Maiduguri ne, za su iya yin duk abin da suka ga dama, kuma siyasa ce. A ci gaba da yi masa addu'a, kuma sannan muna kira ku riƙe katin ku domin kai wa'annan ƙasa, domin a kai su ƙasa.
Assalamu alaikum. Jama'a, ina gaisuwa. A gurguje, akwai abin da nake so da Allah ya taya ni sharing. Dan Allah don Annabi, ban taɓa roƙon sharing ba. Amin sharing, amin dueting, a aika wannan abun, saƙo ne mai muhimmanci ya zuwa ga dukkan ƙasar nan. Akwai wasu mutane wanda sun haɗa group Sun yi ƙoƙari su confusion ɗin yara. Sun shirya kamar za su yi recruiting ɗinsu ya zuwa neman aiki na immigration. Aka tura abin nan a intanet, yara suka cika cafe, abu ya fito, suka zo suka yi screening a Kaduna. Sun gama screening, suka tura musu a Gmail cewa sun scale su tafi su zo su yi exam. Aka neme su a Osun State. Sun zo sun taru a Osun. Yaran nan suna da yawa: Kano, Kaduna, Gombe, Bauchi, ina ga hadda Yobe da sauransu a ciki. Group ɗin daban-daban duk aka ɗiba. Sun kai kusan 100 da wani abu. Suna da yawa. So bayan sun zo kuma, wannan abu a zahirance ba immigration ba ne, saboda akwai ɗana a ciki. Na yi bincike, na yi bincike wajen immigration, sun ce babu wani abu makamancin recruit na immigrations. To, wannan abu ya kulle mini kaina. Na iya ƙoƙari na in gane location ɗin da suke, har ya kai ga na je na har Osun. Direction ɗin daga Osun kuma ana ce ma wani wuri Ife Central, inda aka ajiye su a bayanin su. Amma a zahirance ƙarya ne, don na je wurin, na bincika, na bincika, ban gane wuri ba. Yaro na kuma na nemi maga juna, na gagara in gan shi. Na tambaye shi inda suke, me ake musu, ya ce ba abin da ake musu, an adana su ne kawai a ciki. Ana ba ku abinci ko ruwan sha, ko kuma masu kula da ku suna da uniform da sauransu? Sun ce babu, su suke ciyar da kansu, su suke shayar da kansu. Masauki dai da aka ba su. Ya ɗau hoton masaukin da aka babba su, wani gida ne kaman rented aka yi haka, babu komai a ciki. Su suka sai taburmai da bokatayen wanka, suna rayuwa a ciki. Yanzu an ajiye su a wurin kusan kwanan su 7 zuwa kwana 10 yanzu. To, da na zo na iya bincike, na yi bincike wajen immigration officers ɗinsu daban-daban, sun ce ba sa recruiting. To, me za a yi da su? Aka tara su kuma a ɓoye, ba a barin su su fita, ba sa communicating da waya. Suna da wayoyi, sai dai ko da daddare a basu su fito bakin gate su nemi abin da za su ci, a mai da su ciki. Wanda yake da neman fitawa waje da yamma ya karɓi pass, ya zo bakin gate ya saya abin da zai saya, ya koma ciki. Sannan a bayanin su, camp ɗin ma da aka ajiye su na jeji ne da cikin ƙauyen da aka ajiye su. Na ce masu to, ina so in gan shi, na gagara ganin shi, ya locating mini, ya ɗauka min hotunan inda suke, turo mini. Ya turo mini, na kai cafe, aka bincike, aka yi locating ɗin inda suke, kwata-kwata ma ba a Osun State suke ba. Ballantana ya maganar location na Ife Central. Location ne nuna a sun kai su wani state, ana cewa wai na manta sunan wurin, amma wani wuri ne daban aka kai su, aka je aka camping ɗinsu a yadda na'ura ta nuna. To, a taƙaice, kar bidiyon ta yi tsayi, don Allah don Annabi, duk wanda ya san cewa ɗansa ya cika wani abu makamancin immigration, ƙarya ne, ya bibiye ɗansa. Kada wannan abu ana shirya wani abu ne na daban, a zo a ɗibi yaran nan a tafi da su wata country, ko kuma a shigar da su wani mummunan hannu na koyar da su ta'addanci ko wani abu makamancin haka. Tun da wuri ina roƙon al'umma a haɗa ƙarfi da ƙarfe a fahimci inda wannan matsalar take. Kowa ya bibiyi ɗansa, a gane inda wannan al'amarin yake kafin dare ya yi mu al'amarin nan. Domin kaga ba a san me suke shiri ba, kuma wannan abun a ɓoye ne, gamman bata sani ba. Na je na report a station lokacin da na zo neman ɗana, sun bincika, sun ce sai da ya tracking. To, tracking issue ne na harkan kuɗi again. Kuma wannan abu, tun da yara suna da yawa, ga location kam, ya kamata a ce a hukumance a yi serious akan abin nan. Sai na kamar ba serious ba, kuma ni ma ba yadda na iya, domin ban san inda wannan wuri yake ba. So don Allah don Annabi, ina roƙo a yi sharing ɗin wannan abu, kowa ya ji, kowa ya ji, kowa ya binciki 'ya'yansa. Duk wanda ya san ya tura ɗansa a cikin harkar wani abu immigration recruiting, ƙarya ne. So don Allah don Annabi, a yi serious akan wannan abu. Na gode, na gode, Allah ba mu iko.
Wannan saƙo ne mai mahimmanci da ya kamata a ce kowa ya ji wannan saƙon. Kamata ya duk wani mumini ma ya ƙara mai gudu. Akwai dalilin haka, amma mu saurari wannan saƙon mu ji mai fasto yake cewa.
Hanya ba har ka isa ka zo ka rinka ma faɗin magana akan Bible, bayan mun san waye Muhammadin da kai ka ba da gaskiya da shi, mun san waye sahabban da suka ba da gaskiya da shi, wanda suke tafiya yaƙi da Allahn dabino. Umar ɗan Khaddabi, Umar ɗan Khaddabi, wanda yake yana daga cikin sahabi na biyu a cikin sahabban Annabi, wata rana za su je yaƙi, dama yana da Allahn dabino a cikin jakansa. Ya ji yunwa, ya fito ya ce, "Allah, ka yi haƙuri, ina jin yunwa." Ya gutsuri ɓangaren hannunsa na dama ya ci. Zuwa can ya ƙara cewa yana jin yunwa, ya gutsuri ɓangaren hannunsa again na dama, ya cinye ɓangaren hannu, ya cinye hannun dama. Dama da dabino aka jajjaba Allah ɗin. Haka wannan Allah, haka dai sai da ya cinye Allah gaba ɗaya, ya ce, "Ka yi haƙuri, zan rama maka wata rana." Mu da muka san wannan tarihin, bari in gaya maka, Umar ɗan Khaddabi ya tabbatar da cewa Annabi Muhammadu mahaukaci ne, tunda ya kira shi innar rijla la yahjar lokacin da ba shi da lafiya. Misali, ka je ka duba tarihin Raziyati Yawmal Khamis, ka ga menene ya faru a cikin gidan manzon Allah. Sun kosa ya mutu domin abin da ya zo musu ba shi suke yi ba. Da kuke cewa, da ake cewa hasbunallahu kitabullah, menene kasan hadisi da ya ruwaito cewa hasbunallahu kitabullah? Ina ce annabin ne ya tambaye ku, ku makusantansa a lokacin, wanda ko a yanzu Annabi Muhammad ya dawo sai kun kashe shi. Ya ce, "Ku taho man da alƙalami da tawada, zan rubuta muku abin da in dai kun riƙe shi har ku mutu ba za ku taɓa canza hanya ba sai kun tarar da ni a kogin Alkausara." Wannan abin da ya ce, da suka ce shine kitabullahi wa itrati, menene kuka yi ma itira? Ni fa shi yasa ko da yaƙini nake bin Yesu Almasihu, domin abin da Annabi Muhammad ya koyar a Maka, ya ba da saƙon shi, shine bautawa Yesu cikin ruhu da gaskiya. Ya shaida babu abin bauta da gaskiya sai Yesu. Saboda haka ku Larabawa ba su yadda su karɓi wannan ba. Kuka jingina ma Annabi Muhammadu duk wata fitina a cikin kiran sallanku, wanda duk ya bi Annabi Muhammadu ya yarda da koyarwarsa sai kun masa yankan rago. Ya kuka yi ma Abazar Gifari? Saboda tsaban munafurci irin na musulmai da musulunci, saboda kawai ya faɗi wani saƙo na gaskiya da ya taɓa ji daga bakin Annabi Muhammadu, aka ɗora shi akan jaki, ko sirdi babu shi da ma sai da aka yi doguwar tafiya da shi, aka je aka yada shi a cikin jeji inda ba gida gaba ba gida baya. A nan Abazar Gifari ya mutu. Abdurrahman bin Abubakar, wanda ike ya gasgata da asalin saƙon da Annabi Muhammad ya kawo, ba musulunci a yanzu na ta'addanci da kuke kashe mutum kawai dan ya ce ba zai musulunci ba. Haka wannan ɗan bin Abubakar, ɗan abokin Annabi Muhammadu, baban Aisha, wanda ya haifi Aisha ya bawa Annabi, ya bawa Muhammad ya aura. To shi kaninta Muhammad bin Abubakar kuka je kuka kashe shi don ku nuna kun wulaƙanta shi. Ya bi asalin saƙon, kuka kashe jaki, kuka farka cikin jakin, kuka saka shi a cikin tumbin jakin, a haka ya mutu. Aisha da kuke ta cewa radiyallahu anha, ba mu san tarihin yadda kuka kashe ta ba ne. Mu'awiya ɗan gidan Abu Sufyan, wanda Hindu ta haifa, wanda kuma Hindu ita ce ta sa aka kama shi kanshi baffan manzon Allah, aka bankara ƙirjin shi, aka yanko mata antarsa ta gasa ta ci antan mutum. Tun daga lokacin ne na tabbatar da musulunci cultism ne, ƙungiya ne na shan jini. Hantan mutum fa ki sa a bankara ƙirjin shi aya. So wannan Mu'awiya shine wanda ya haifi Yazidu, wanda ya dinga yin Allahn baku da sukuwar doki a kiraza da jukkunan iyalan shi Annabi Muhammadu. Ƙarya ne. Duk wani musulmi da zai gaya maka yana son Annabi Muhammadu, wata diplomasiya nasa yake so ya cimma, amma asalin Muhammadu na gaskiyan musulmai da kansu suka kashe shi, sai suka ƙirƙiri wani suna bayan ba Annabi Muhammadu. Da ka taɓa, to ba wancan ne ba, in wancan ne ka kashe shi, ba su da abin da za su yi, domin ya kawo musu sako irin wanda a yanzu muke faɗa musu suke ƙoƙarin kashe mu. Munafukai annani mai.
Wannan magana ce da sai musulmi ma ya yi dum ya rasa me zai ce. Amma a daidai nan gurin, ɗan uwa, wannan saƙo ba na wasa ba ne. Kamata a ce mu dage da tura saƙon nan zuwa ga malamai. Malamai su fito. Wannan fa da ake magana Kirista ne, fasto ne, Kirista ne ya ɗauko wannan abubuwan a cikin Littattafan Musulunci, don ba da ka duk maganar da ya kawo akwai ta, ba da kai kawo ba, ba sharri ba, ba ƙage ba. To kamata a ce malamai mu ji sun fito sun ba wannan faston amsa, saboda yin shiru yana nuna me? Yin shiru yana nuna abin nan haka yake fa. Kuma a ina ake yama za a ce fasto ya fito? An ce wannan bidiyon ya fi wata 2 yana yawo. Ni ban taɓa haɗuwa da shi ba. Ya fi wata 2 yana yawo, fasto yana ta cigiyar a fito a bashi amsa, a fito a bashi amsa, ga kaza ga kaza. Ya haɗo wasu matsaloli kusan guda 10 a cikin Musulunci, kuma yana ta cewa a fito a bashi amsa, musulmai su fito su bashi amsa. To yanzu me kenan? Malamai idan suka shiru suna nuna mana mai Musulunci ya gaza, ko kuma a'a, wannan badakalar akwai ta a cikin addini, kuma a haka aka dukunkuno aka to ake tuno wa mutane. Da Allah a fito a yi wa mutane bayani. To wannan fassan da yake tambaya, kai tsaye tambaya ya jefa wa Musulunci, amma idan an fahimci saƙonsa, ba Musulunci yake jefa wa tambaya ba, yana jefa wa ahalus sunna ne. A sosai a tsaya a fahimci kalamansa, yana jefa wa ahalus sunna ne. Shi bai san bambanci, bai san akwai wani bambanci ko ahalus sunna ko ba ahalus sunna ba. Shi ba haka ya sani ba, shi kawai duka ya haɗe a musulunce. To amma abin da yasa za mu ce wannan saƙon ahalus sunna ne, duk maganar da ya kawo a cikin littattafan ahalus sunna yana iya nemo ta. Saboda haka mabiyin ahlul baiti zai ce wannan fa ba tambayarsa ba ce, kai tsaye ya shiru ya kame bakinsa. Ahalus sunna ya tuntuɓa. Kuma in an ƙara fassara maganarsa da waɗannan mutanen malaman 'yan izalan nan, in kama suna kawai da malaman izala yake, saboda me? Mafi yawa su suke taɓo, su suke gaya musu maganganun da suke jin haushi, suke ɗauko irin wannan. To wannan ni wallahi ta mun daɗi, wani maganar da ya ɗauko ni ta mun daɗi. A tashi idan har da gaske ku kuma mutane gare ku, idan har da gaske mutanen nan Musulunci suke yi wa aiki, ga wasu tambayoyi da fasto yi, wasu ƙalubale da ya jeho a cikin Musulunci, ko in ce ya jeho musu, ku fito ku ba shi amsa. In ba ku ba da amsa ba, to mutane kowa fa ya san wallahi tallahi ta kansa. In dai wannan abun badakalan nan ta faru a cikin addinin nan, in dai wannan abun da fasto ya ɗauko ya faru a cikin addinin nan ya tabbata, to dole mu san wanne addini muke yi, dole mu san wanne addini muke yi. Abin akwai mamaki malam, ka ji magana rai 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 a bakin fasto. Kai a riƙe mana, fasto ya ce ƙarya musulmai ƙarya suke yi, musulmai ƙarya suke yi su ce annabin nan, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, ƙarya suke su ce shi suke bi. Maganarsa abin duba ce, ya ce sun kashe Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, sun kashe na asalin, na asalin sun kashe shi, sai suka ƙirƙiri wani, suka ƙirƙiri wani na asalin yana ɗauke da saƙon. An fahimci maganar da yake so ya ce, na asalin shine yake ɗauke da saƙon nan da aka ba Annabi Adam ya zo da shi, Annabi Ibrahim, Annabi Musa, Annabi Isa, shine yake ɗauke da shi. Shi annabin na asalin shi yake ɗauke da wannan saƙon, sai suka kashe shi, sai suka ƙirƙiri wani nasu. Shine wanda a maganarsa shine wanda suke cewa an ka taɓa a kashe shi. Don Allah jama'a, a lura da maganar faston nan mana. Wato malam fasto aka ba Annabi Adam ya zo da shi, Annabi Ibrahim, Annabi Musa, Annabi Isa, shine yake ɗauke da shi. Shi annabin na asalin shi yake ɗauke da wannan saƙon, sai suka kashe shi, sai suka ƙirƙiri wani nasu. Shine wanda a maganarsa shine wanda suke cewa an ka taɓa a kashe shi. Don Allah jama'a, a lura da maganar faston nan mana.
Wato, Malam Fasto, wannan maganar da kai kusan haka, kusan haka, ba wai ta duk abubuwan duk da ka kawo akwai su, amma kusan haka cewar sun kashe annabin farkon, sun kashe annabi na farkon, suka ƙirƙiri wani suka ɓoye a bayan shi suke shagalinsu haka. Za ku gaskata fasto idan na ce muku annabin da suka ƙirƙira yanzu, annabinsu da suke cewa yana fitsari a tsaye, kun yadda naku annabin ne na farko? Amsa ba shi ba ne. Nasu annabin nan da suka ƙirƙira shi ne wanda yake shiga gidan matar aure, Ummu Haramun ce ko Ummu Haram, ta riƙa cire mai kwarkwata. Nasa annabin shi ne yake da kwarkwata. Nasa annabin shi ne wata ta zo ta ce ya biya, tana son ya biya mata buƙata, ya ce ta je duk kwararren da take buƙata a Madina ta je, ya je ya biya mata. Nasa annabin. Wala fasto, mun gaskata ka a nan, mun gaskata ka, lallai lallai suna da wani annabi, ba mamaki. To fasto, wannan idan za mu yi tambaya abin da idan za mu idan abin ya shafi musulmai ga baki ɗaya, za mu ce maka ka tambayi malamai na Allah. Wannan maganganun za mu ce ga malamai nan, duk malamin da ka san mabiyin Ahlul Baiti ne, ba ɗan cikinsu ba ne, to in ka tambaye shi yana da amsar baka a cikin wannan maganganun. Amma wallahi tallahi a gama wannan tambayar, in gida gida za a riƙa bin malaman Ahlus Sunna a ce musu, wallahi ba za su zo, ba za su tari wannan magana ba. To shi dai fasto ya yi abin da ya kamata. Me Allah ya ce? "Fas'alu ahlaz zikiri in kuntum la ta'lamun." Fasto da ya ga bai sani ba sai ya zo ya tambaya kuma, amma gashi su waɗanda suka sanin sun yi shiru. Fasto fa tambaya yi, a ba shi amsa mana. Allah ya ji kan Malam Sarki, ba dan ya mutu ba. Ai kun ga abin da yake ta faɗa muku: a zo a cire wannan badakalar daga cikin addini, a zo a cire wannan abin daga cikin addini, a zo a cire daga cikin addini. Kuka taru kuka har haɗe cewar gashi gashi, kuka yi abin da kuka yi, yanzu ga abin yana dawo muku. To yanzu waɗanda suke sha'awar shiga musulunci sai suka ji saƙon da faston nan ya kawo, me kuke tunani? Sai su shiga? Wanda suka shiga ma ba su daɗe da shiga ba sa fita. Kai, na cikin ma in sun yi imani, wallahi idan na yi imani da Ahlus Sunna, wallahi ba zan addini a haka ba, gara in bi faston nan. Wallahi wallahi duk abin nan da yake faɗa duk akwai shi a littattafan ku. Da na yi imani da Ahlus Sunna na bi su a haka, wallahi talla gara in fita, wallahi gara in fita da in yi musulunci a haka. A je musuluncin a cikinsa an karkashe 'ya'yan Annabi, musuluncin a cikinsa ake cewa Annabi, wa iyazu billahi, wannan kalmar da uhu innahu ya hajiri, in faɗa da yarensa, saboda da Hausa zaka ji ma bambara kwai, ba kowa yake jin abin da aka ce ba. Fasto ya yi maganar a cikin addinin musulunci aka ce Allah yana cewa "Wa ma sahibukum bi majnun", ku kuma a ciki wasu suna ƙara ce masa kai kai, Allah ya sauƙi. To fasto, wannan magana taka muna gaskata ta, wallahi muna gaskata ka, muna gaskata ka, amma mu mu ƙara gaya maka layinmu. Wannan annabin na farko da ka ce an kashe, annabin na farkon wanda yake ɗauke da saƙon, da saƙon wa kace yake ɗauke da saƙon Yesu ne? To har saƙon da Yeson ya ɗauko da wani Yesu ma, to shi shugaba sallallahu alaihi wa sallam yana ɗauke da wannan saƙon, ya zo ya isarwa da duniya. Mun gaskata ka da kace sun kashe na farkon suka ƙirƙiri wani. To mu na farkon shine annabinmu. Muna ƙara faɗa wa duniya, muna ƙara cika baki da babban sauti, muna faɗa na farkon da fasto ya ce mu shine annabinmu, shine wanda Allah yake faɗa masa maganganu kamar haka.
Allah yake faɗa masa, wa innaka la'ala khuluqin azimi. Wannan shine annabinmu. Wancan annabin na farko shine annabinmu wanda Allah yake faɗa masa, ma dalla sahibukum wa ma gawa wa ma yandiqu anil hawa in huwa illa wahayin yuha. Mu wancan annabin shine annabinmu. Gashi nan Allah yana faɗa mai daban-daban, shine mai inna fatahana laka fatahan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min zambika wa ma ta'akkara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima wa yansuruka Allahu nasaran aziza. Fasto, ka ji mu da kyau, wannan shine annabinmu, shine wanda Allah yake ya faɗa masa, wallahu ya asimuka minan nas.
Tausaya mana. In baka tausaya mana ba, wallahi shege nake. Repenters ba su da komai, kuma ga su da saukin kai. Ko da wani yayi ma ba daɗi, wallahi wasu ba haka suke ba. Kai haƙuri da Allah, ka daina bidiyo a kansu. In ba haka ba, ni zan ci uwarka ni nan. Ni nan in mun yi ido huɗu da kai, wallahi wallahi ni zan zama ƙarshen silar magana akan repenters. Kai dai kam da kai magana kan repenters, ni zan zama ƙarshen silar magananka. To saboda haka wallahi kar ma ka ɓata ranka. Repenters, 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 repenters.
Mutane da yawa suna ji ana repenters, repenters, wato tubabbun 'yan Boko Haram wanda Gwamna Zulum ya yafe musu, ya da su cikin gari, ya ɗauki uniform ya basu, kuma ya ɗauki kaki ya basu, ya ɗauki bindiga ya basu wajen gadin mutanen Maiduguri. Kowa yana ji ne bai taɓa gani ido da ido ba. To jama'a, wa'annan su ne repenters, wato tubabbun Boko Haram. Kuna ga irin maganar da suke yi. Wa'annan mutanen su ne mutanen da suka kashe, suka yanka, suka ƙona, suka sace, suka tayar da garuruwa, sannan suka mai da wasu marayu, suka mai da wasu zaurawa, suka sace kannan wasu, suka je suka tayar da garuruwan wasu, suka ƙona garuruwan wasu. Babu irin rashin imanin da ba su yi wa 'yan Maiduguri ba. Kuma waɗanda aka yi wa'annan abun fa, sai kuma aka zo aka ce wai sun tuba. Sannan bayan sun dawo ɗin ma, maimakon a killace su, kar ma su shigo cikin mutane, kuma a kai su wani guri daban, sai aka ce za su dawo guraren waɗanda aka kashe iyayensu, wanda aka tayar garinsu, wanda aka ƙona, aka sace ƙannansu mata, wanda suka kama suka yanka suka kashe. Kana kallon su kuma baka isa ka yi musu magana ba, kuma baka isa ka ɗauki hukunci a gare su ba. Su sai kashe maka uba, sai kashe maka uwa, suka yanka maka kannanka ko yayanka, suka sace maka kannanka mata, suka ƙona garinku, suka tayar garinku, suka maida ku marayu, suka maida ku mabarata, suka sa ku a cikin masifa. Yau a wayi gari sai wa'annan kuma a dawo da su, kana kallon su, shi ya kashe ma uwa, kashe ma uba, aka ce wai an yafe musu su dawo cikin gari, sannan kuma su za su yi gadin ka. Duk duniya ban ga inda ake irin wannan abun ba sai Maiduguri. Duk duniya ban ga inda ake irin wannan zaluncin ba. Kana kallon wanda ya kashe maka uwa, ya kashe maka uba, ya maka komai, baka isa ka yi masa magana ba. Asali ma idan kai masa magana zai iya dukanka, ya sa bindiga ma ya kashe ka, ba wani abun bane. Ya kashe a jeji kuma ya dawo cikin gari zai ƙara kashe ka, kuma a biya sa kuɗi. Wallahi sai Maiduguri. A lokacin da kai kuma aka yi banza da kai saboda babu yanda ka iya, ba za ka iya komai ba. To wallahi ƙarya ne. Na rantse da girman Allah ƙarya ne. Ku yi lokacin ku, akwai lokacin ɗaukan fansa yana zuwa. Wallahi ku yi ku gama. To wa'annan su ne tubabbun Boko Haram. Kowa yana buƙatar ya ga tubabbun Boko Haram. To wa'annan su ne, wa'annan su ne. Na tabbatar da cewa wa'anda suka kashe iyayensu suna kallon su, sun ma fika daraja. Kai da aka maida ka maraya, aka tayar garinku, sun fika daraja da kima, ko kallon banza baka saka yi musu ba. Kai, Ubangiji Allah ka raba mu da mulki irin na Maiduguri. Allah ka raba mu da zalunci irin na Maiduguri. Wallahi ko Fir'auna bai irin wannan abun ba, ko Fir'auna wallahi bai irin wannan abun ba. Kuma haka ake tafiya, baka isa ka taba su ba. Kuma su shigo cikin gari suna izza, suna gadara, ba hawa mashin, amma su hawa mashin suke su je ko ina. Kuma in kai musu abu su zo su maka rashin mutunci. Anya za ku gama da duniya lafiya kuwa? Za ku gama da duniya lafiya kuwa? Kuma kana kallon su baka isa ba, kuma a ce baka isa ka fito ka yi magana ba. Wallahi ƙarya ne, wallahi ƙarya ne. Ku yi ku gama.